الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan gari na Suleja, garin sunna, garin masu daka bidi'a da kyau. Don na ga alama ana rujuman lishayatin ana. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda ɗan uwa Malam Abubakar ya faɗa, wato abun yana da nauyi. Muna magana ga Sheikh Malam Ibrahim Kaduna yana zaune. Malam, Allah sani muna ƙaunan shi tsakani da Allah, saboda malam masoyin malaminmu ne, Professor Pantami. Shi yasa kullum muka ga malam yana tare sunna, mu mun san ba wai kawai yana tare wato shi malam bane, amma yana tare addinin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kamar yadda muke gani a wannan ƙasa tamu, duk lokacin da mai addini ya taso, za ka samu ana hantararsa, kuma za ka samu daga cikinmu ne ake hantararsa, wanda a makwabtanmu ba ka taɓa ganin haka. Wanda lokacin da aka samu ma mataimakin shugaban ƙasa wanda yana da ƙaton coci da sauran shi, baka ji 'yan coci suna mai raddi ta ko'ina ba. Amma namu yana hawa za ka ji raddi ta ko'ina. Lokacin da ake zamanin Buhari, ba wanda ake caccaka ake hantara sai waye? Sai Malam Pantami. Haka yanzu da aka zo bayan ya gama, yanzu da aka zo ba inda ake hantara sai Hajj Commission, saboda nan ma an san waje ne na addininmu, yana cikin rukunin addini. In aka ruguza shi, kamar an ruguza ku ne. Shi yasa kullum nake cewa Allah ya sani, wallahi ban taɓa ganin Malam Pakistan ba. Amma na mu mun sani ba da Malam Pakistan ake faɗa ba, ana faɗa da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana faɗa da addini. Ko da mutum yana da nashi kuskuren, ai 'yan uwa da suke tare da shi su ya kamata su zo su mai nasiha, ba a zo a faɗaɗa a yi ta ihu ana hayaniya. Baran da aka ɗauke shi za a kawo maka kuma wanda ko kusa da shi ba za ka iya zuwa ba. To shi yasa dole 'yan uwa mu dawo taitayinmu. Ana mana da barbaru mu zo mu faɗa cikin ramin da ba za a iya shiga ba. A yanzu dai yadda muke gani wannan al'umma tamu, an riga da an yi ƙoƙari an raba kan mutane, kowa ya yi ta kanshi. Dama kuma fatafshalu wa tazhaba rihukum. Daga lokacin da kuka watse, kowa ya kama gaban shi, to an samu sauƙin ku. Kamar labarin da akwai Anwar Al'aulaki yake ba da labarin dabbobi guda huɗu da suke rayuwa, guda biyar suna rayuwa, amma dukansu baƙaƙe guda uku ko huɗu da fari guda ɗaya. Sai suka ce wannan farin yana fa damunmu. Bayan ana tare da suna tafiya, dabbobin da suke kewaye da su ba sa iya cin musu, ba sa iya matsowa kusa da su. Sai suka fara da hasada ya fara tsakaninsu, suka fara kai wannan farin cikin namu fa shi kaɗai ake hangowa a cikinmu, ya kamata gaskiya mu sayar da za a yi a sallame shi. Suka buɗa aka cinye shi. Tunda aka cinye wannan, sai aka gano aka ce a ce sauƙin ci ne ma gare su. To daga nan aka zo aka ci ɗauke ɗaya, aka ɗauke ɗaya, na ƙarshen da aka zo kan shi ya ce wallahi na sani dama tun ran da aka cinye na farkon nan na san za a iso kaina. To haka al'ummar take, idan ba mu haɗu ba muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to wallahi cin mana shi ya fi komai sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa manzon shi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akan tafarki wanda take miƙaƙƙiya mai haske, lailuha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Hanya ce wanda take totar qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wala tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabilillah. In kuka bi wa'innan 'yan ƙananan abubuwa da suke faruwa na yaudara ana ɗauke mutane, to za a kai lokacin da kuma Tara musuluncin gaba ɗaya mun zama orientalist, gaba ɗaya mun zama 'yan modern Islam, wanda ake so ka yi musulunci irin wanda Amerika take so, irin musuluncin da Yahudawa suke so, musuluncin da sallah sai lokacin da ka ga dama za ka yi, zakka ba za ka zo ka haɗa kuɗinka ka zo ka yi ta bawa mutane a don me. Haka kuma azumi, me yasa za ka wuni da yunwa? Saboda abun da baka gani. Haka shine fahimtansu, haka shine kuma abun da suke promoting. Shi yasa da an ga musulmi yana wani yana cewa a ai musulunci yanzu an waye, ya kamata mutane su waye. A'a, suna so ne ka yi musulunci wanda irin Turawa suke so a yi, kenan ka sauka daga shoulder. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bamu wannan littafi na Alkur'ani. Alkur'ani ko Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi abubuwa daban-daban wanda kowa, kamar yadda muka faɗa jiya, kowa akwai abin da yake hangowa daga cikin Alkur'ani yake sawa ya musulunta. Wasu kuma abin da suke gani su shiryu shine abubuwa wanda za a ce wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, zai zo ya gaya maka abun da zai iya faruwa shekara da shekaru, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abubuwa daban-daban waɗanda za su faru, kuma suka zo suka faru tun yana nan har bayan shi. Wasu kuma sai yanzu ilimin yake zuwa wa mutane ake ganin abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In har zalaƙa ta larabci da aka samu a wancan lokacin da wannan lokacin bai sa aka samu kuskure na larabci ba a cikin Alkur'ani, to kai ka san Allah subhanahu wa ta'ala daman ya kewaye littafin shi, ya ɗaure ta, ya sa mata padlock. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kamar yadda muke gani ai wasu littattafan ai ana samun contradictions, a ce a wannan ai waye ya ce kaza, John ya ce kaza, waye ya ce kaza, sai kaga an samu clash. Amma har yau ba a samu wanda ya zo ya ce ma akwai gyaran da ya kamata a yi a cikin Alkur'ani ba. To wannan yake gwada maka cewa Alkur'ani babban kundi ne, duk yadda ka shigo da duk da abin da ka shigo za ka samu Alkur'ani yana zaune yana jiranka. Shi yasa wanda suka shiga Alkur'ani ta kimiyya suke mamakin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa shekaru da yawa can, yanzu kuma ga sunan suna faruwa. Wasu kuma har yanzu ilimin ma bai zo ba, ba a gan shi ba, ba a same shi ba. Shi yasa malaman da suka yi nazari akan a kimiyya da communication technology suka ce babu wani lokacin da aka ga communication technology karara kamar zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda zamanin manzan Allah ne zaka ga a mala'ika Jibril ya zo da saƙo cikin lokaci kaɗan ya gaya wa manzan Allah, manzan Allah ya faɗa abin da shi bai sani ba. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ya faɗa bai sani ba. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sai ce mene? Walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair wa ma massani yasu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ya faɗa bai san ghaibu ba, bai san gaibi ba. Su saboda haka da a ce ya sani, ai shi ma da ya tara abubuwa na arziki, ko kuma da ya san lokacin da za a yi fari za a yi, amma na Allah yana zuwa ya gaya mishi abun da kai kuma a wajenka sai ya zama gaibi. So sai ya zama na cewa babu lokacin da aka samu wannan communication technology kamar zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In a wajen Allah yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, zai zama na cewa shekaru masu ɗumbin yawa irin wannan shine kwana ɗaya, amma na a lokaci kaɗan a nan duniya za a tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam amma ya ba da amsa. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, me yake cewa? Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ko a tambayi manzo Allah yas'alunaka anil khamri wal maisir, sai ya ce me? Qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. A tambayi manzan Allah yas'alunaka anil kaza, kafin ka ankara to bai sani ba. Yas'alunaka Anil shahril harami qitalin fi qul, sai ka ji ya faɗa. To cikin lokaci kaɗan, kamar yadda a wayanka ne da ka kira assalamu alaikum, yana can sai ce ma wa alaikum salam, me yayi ya amsa maka. Wanda da ba a samu wannan communication din ba, ba a san da shi ba. Da sai dai a rubuta sako a duk nesan duniya sai a aika shi, wane rubuta leta sai ya aika. Amma na aka zo aka samu lokacin da wayan kuma tana nan ita ma a gida ba ta motsi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a duk gunda yake communication zai iya zuwa mishi, in yana zaune a jeji, in yana zaune a gida. Shi yasa ka samu wasu ayoyin daga cikin Alkur'ani za ka same su wasu da rana aka saukar da su, wasu da dare ne, wasu ana sanyi, wasu ana zafi. Haka Allah ya saukar da ayoyin. To haka kuma a duk wa'innan lokutan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka tambaye shi abin da ba bai sani ba, nan take Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko da mala'ika ya gaya mishi. Kaga wannan shi yake gwada maka kurewa wajen communication technology. Bayan nan in muka duba Alkur'ani kanshi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa Alkur'ani codes. Wasu sukan haddace Alkur'ani da wa'innan codes ɗin Alkur'ani. Shi yasa har yau zaka samu akwai mutanen da kana faɗan ayan Alkur'ani zaka ga su ce ma aya na kaza ne, aya na kaza ne. Bayan haka akwai abubuwa da jiya muka faɗa wanda wasu za mu ƙara maimaita su a nan, wasu kuma za mu ƙara daban, wasu sabbi ma in lokaci ya bari. In muka duba Alkur'ani babban kundi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa surorin wasu 'yan Makka ne, surorin wasu 'yan Madina ne. To idan aka ce maka a cikin Alkur'ani, jama'a, surorin da suka sauka a Makka sura guda nawa ne? Surorin da suka sauka, surorin Makka 86. Surorin Madina fa? 20 da nawa? A karan kalla. A gaba dai, sama dai.
28.
Na'am. In ka duba surorin Madina guda 28, surorin Makka guda 86. In ka koma cikin Suratul Baqara, ayoyinta guda nawa ne a ruwaya ta Hafsu? Ayoyinta guda nawa ne? 286 ko? To ɗauki 28 in farko. In ka ɗauki 28, 286 ne aiko? 286. To ɗauki 28 in ya baka suran ina? Surorin Madina 28. Ɗauki 86 in kuma ya baka nawa? 86. Ka fito da surorin Makka. Daga cikin Suratul Baqara kawai da an ce ma kaza ka san 28 su ne surorin Madina, 86 su ne surorin Makka. To ba nan ba, sai ka koma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa Suratul Kautsar, ana kiranta sura mai code 9. In aka ce sura code 9, wannan kodin kenan da zaka tsinto shi ma cikin Alkur'ani. Ga code, sura mai code 9 ra. In ka tafi, in kana irga huruful hija'iyya, na nawa ne a cikin Alkur'ani? In ka ku abinan a huruful hija'iyya, in kana a cikin huruf in ka zo ra'un shine na nawa? A ɗan rage dai. Eh, shine na mene? Shine na tara. To sai ana kiranta mai code 9 saboda ita in ka duba duka ayoyin sun kare da ra'un. Mu karanta Suratul Kautsar. Kalkau. Aha. Aha. To wannan guda taran haka kuma duka harufofin da suke cikin kowane aya su ma kuma guda tara ne. In ka je ka irga su cip cip za ka samu. In ka ɗauke wannan misali mu'jizatul adad da suke nan, suna nan su ma da yawa a cikin Alkur'ani, wanda wasu kimiyyan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda dai muka faɗa, shi Alkur'ani ba wai littafi na kimiyya ba ne, amma na dai wasu kuma suna musulunta saboda irin wa'innan technicalities in na cikin Alkur'ani.
Akwai abun da kuma kimiyya ya Alkur'ani ya tabbatar da abun da kimiyya yanzu yake nazari, kamar yadda jiya muka ba da misali da embryology, yadda ake samun mene namiji, ake samun mace daga shigan mani, yadda muka kawo wa annahu khalaqa zawjaini zakara wal untha. Ya ake a samu namijin nan da mace? Sai aka ce min nutfatin iza tumna. So su suka ce to ya za a yi kawai a samu namiji da mace daga lokacin da aka sa, daga lokacin da sperm ya shiga cikin mahaifa ya je fertilization? Sai aka ce issue n gashi nan chromosomes ne. Kowace mace tana da XX chromosomes, namiji yana da XY chromosomes. To idan lokacin shigan manin nan ya zo, in ya haɗu da X ɗaya na mace da X ɗaya na namiji, za a samu ya mace. Idan X in kuma, idan Y ɗin namiji, tunda shi namiji kullum yana da XY ne, mace ma ita kuma nata ita ma is fixed XX. To idan Y ɗin namiji ya je ya haɗu da X ɗin mace, sai kaga an samu ɗa na namiji. To bayan haka kuma, to bayan ya haɗu a sperm ɗin, ya yake zama kuma ya zama gudan mutum? Sai embryology suka gaya maka, thumma khalaqana nutfata alaqatan, fa khalaqana al'alaqata mudghatan, fa khalaqana al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To da haka Allah subhanahu wa ta'ala sai zamana cewa an samu wannan halittan namiji ko kuma an samu halittan mace. Bayan haka idan muka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali da wasu halittu a cikin Alkur'ani. Wani sai ya ce kamar yadda kafurai suka ce, ma za a Allahu bi haza matsala, wato meye ne Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da zai ba da misali da wa'innan, duk da Allah ya ce duriba matsalun fastami'u la. Allah subhanahu wa ta'ala idan ya ba da misali, to ka natsu, zaka samu akwai wani ilimi, akwai wani saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar. Jiya mun ba da misali da abunan tururuwa. In Allah subhanahu wa ta'ala zai sa tururuwa ta yi communicating, kuma tururuwan mace, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kun ga tana communicating da mene? Da sauran tururuwan. Sai aka ce ba wannan ba ne kawai ilimin. Ilimin shine su tururuwa idan suka fito, kowa watsewa yake, babu wani halitta na irin wannan, tunda su ma species ne daban. Zaka ga akwai cinnaka, akwai kiyashi, akwai wa, duka suna nan da yawa. Amma na tururuwa ita, yadda ka ga ɗan adam yake rayuwa, haka tururuwa suke. Suna da, za ka ga in suka fito, kowa yana da aikin da yake yi. Kuma wannan macen uwar tururuwan, tunda an ce namlatun, macen tururuwa ita ce take watsa kowa, ta ba kowa aiki. Akwai wanda za ka same su, iya abin da suke shine idan aka tara kaya, za ka gansu za su jeru, a jere suke tafiya, kowa ya ɗauko kayan shi ya yi dako yana tafiya. Akwai wanda su kuma za ka ga idan an ɗauko kayan, za ka ga a gefe-gefe suke bi, ba su a shiga cikin jeren giyan, su kuma suna ba su security ne, suna ba su cover. To tururuwa in ka duba ta, ita duniya ne mai zaman kanta. Za ka samu akwai wanda su kuma idan an fita an watse daga cikin gida, nest ɗin tururuwan, su kuma zama suke su share gidan, duka abin da aka ajiye za su share shi. Akwai kuma da kowa sai ta raba mishi aiki, idan aka dawo kuma sai kowa ya yi reporting kanshi. Duk kuma wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana da ilimin shi. Bara mu ba da abunan na sauro ba, shi jiya mun yi shi, wanda suke bibiya asgan saboda lokaci. Amma na wasu suka zo suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali da inna auhanal buyuti labaitul ankabut. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misalin wato gidan gizo-gizo. Malaman kimiyya suka ce gizo-gizo ita ma da kuka gani mace ne mai saƙa, ita take saƙa, take sassaƙa abubuwan. Shi namijin shi sai an gama saƙan yake zuwa ya shiga. Shi yasa suka ce babu rago kamar namijin.
Ya fi kowa ragwanci. Shi yana zaune sai dai ta gina musu gida, ta tsara musu komai, ta zo ta shiga, sannan shi ma ya zo ya ɗauki kayan shi ya shiga. Shi kuma ya fi kowa cikin dabbobi ko kuma abin nan irin wa'annan ragwanci. To banda shi, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratun Namli duka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali. Jiya mun yi misali da teleportation, kamar yadda abin da ake nufi da teleportation of matter shine kamar wannan takaddan, sai mutum ya aika shi Saudiya kamar yadda ake aika message. Wannan yanzu abin da kimiyya yake ƙoƙarin yi kenan. Ana so yanzu mata ba sai an ba da wahala ba, kawai kana nan za a yi kamar text, sai dai ka ganka a Saudiya. To kimiyya suna ta ƙoƙarin yin wannan, amma na kuma Annabi Suleiman ya zo ya yi. Jiya mun ba da misali, amma na ƙasan yanzu za mu ɗauko. Da Annabi Suleiman ya zo, wata faƙaɗa tayar, me ya tambaye su? Ina aran mu ne na jiya? Dan malam, dawo ta nan mu yi ta tafiya. Yau za mu shiga, kasan za mu shiga tsangaya, dole he ka zo. Yau aran mu bayan minti kaɗan za mu koma tsangaya. Na masha Allah. Wanda yau zan yi ta yawo tun da su Malam Ibrahim suna nan, na san inda na kabe ina da magabata insha Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da Annabi Suleiman ya ce ma'aral huda huda, menene? A ma'aral huda huda am kana min al-ghaibin ko? Lokacin da ya zo wata faqqada tayr, Annabi Suleiman yana patrol, sai ya zauna, sai ya ga bai ga me ake cewa parrot abin nan, kai ne Bahaushe ai. Huda huda me sunanta? Tana da wani suna? Ita ce huda huda kawai? Kahu? Lallai yau muna shan darasi. Lokacin da Annabi Suleiman ya zo yana duba dukkan wannan nau'in tsuntsayen, hadda shi kahu, hadda huda-huda, aka zo ba a gan shi ba. Me ya ce? Law azibannahu azaban, law azibannahu azaban shadidan, aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Sai ya ce mene? Fa makatha ghayra ba'idin fa qala hattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Kaga da ba a gan shi ba, me ya tafi? Ya je nemo information, ya je wajen da kuma ba a san yana nan ba, ya tafi nemo information a wannan wajen. Da ya dawo me ya ce? Me ya ce? Inni wajadtu ra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Kaga yana ba da report in information inda ya je ya samo, wanda sai wasu suka ce akwai espionage da CIA da bayan lokacin da aka yi yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu, an yi amfani da irin su huda-hudan, aka yi ta ɗaukan saƙonni daga nan yana tsallake mutane a sama, saboda tsuntsu ne za ka ga ya wuce, amma na kuma an sa mai kyamara, sai ya je ya hango me yake faruwa a Germany, sai ya zo ya kawo wa mutanen Rasha. Haka suka yi amfani da irin wa'annan tsuntsayen, suka yi ta ba su information. Sai daga baya aka samu wannan technology, wanda technology ne wanda tun wancan lokacin ana da shi. Haka CIA lokacin Cold War su ma sun yi amfani da wa'annan technology, wanda sai aka ce daga baya musulman da suke cikinsu suka ce musu ga wani abu da aka yi a can zamanin a cikin Alkur'ani an samo irin wannan, ko za a gwada wannan kimiyya, wanda da shi ne suka yi amfani suka yi ta samo information na wa'annan ƙasashen yaya suke da tsuntsaye. Kuma shi huda-huda yana iya zuwa, yana da ilimin da zai je waje kuma ya dawo inda aka aike shi. Shi yasa sai su ma suka yi amfani da wannan, ya iya zuwa ya ɗauko saƙo kuma ya dawo da shi. Sai aka ce ba wannan kaɗai ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana yadda tsuntsu yake yawo fi jawi sama, ma yumsikuhunna illa Rahman. Yadda da abun bai baka mamaki ba ka ga tsuntsu a sama yana buga kafaɗun shi kuma ya tashi ya sauka a lokacin da yake so. Wani sa'in ma a saman Za ka ga yana ta lilo, yana ta wasa. So sai daga baya wanda an samu daga cikin wanda ya fara yin jirgin sama a duniya ma musulmi ne, Firnas. Shi ne ya fara ganin yadda aka yi, ya kalli shape ɗin tsuntsu, sai ya zauna ya fara yin jirgin shi, ya yi sama, shi ma ya dawo. Akwai wani a Gombe, a Injiniya Hadi, wani mai yin kere-kere haka, shi ma akwai lokacin da ya kera jirgin sama da injin skuta. To da bayan ya kera, sai akwai kebul inda ya kamata da kebul in Vespa zai sa, to sai ya sa wani kebul inda ba na Vespa ba. Da ya haura sama sai kebul in ya tsinke. Ya ce kawai ya gan shi a falon mutane, ya ce ya gan shi a falon mutane kawai ya dafi ya faɗo. Ya ce abin da ya fi ɓata mishi rai ba wannan ba, duk wahala da ya haɗa jirgi, gashi jirgi ya tashi sama, don dai kuskure da ya faɗo mai kuma a ƙarfafa, sai gashi a prison an kulle shi. Ya ce to ya haƙura da technology. To haka za ka ga akwai mutanen da suke da irin wannan baiwa, abu kawai za su gani. In ka duba su Alkhawarizmi, dukansu wa'annan musulmai ne wanda sun yi kirkire-kirkire daban-daban daban. Jiya mun ba da misali da inda ruwa yake haɗuwa, marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Yadda wato kogin nan guda biyu suke haɗuwa, Allah subhanahu wa ta'ala sai sa an samu bariya, akwai katanga tsakaninsu. Sai ka ga da River Niger da River Benue in suka zo, za ka ga an haɗu haka, kowa yana sabgar gaban shi. Banda su akwai wajaje daban-daban a nan ma duniya, za ka ga yawa mala ya ce Sudan, za ka ga inda ga ruwan sun haɗu amma ɗaya bai shiga ɗaya ba. Allah subhanahu wa ta'ala yanzu a lokacin da ya bada misali, in ka ce a aljanna ka gani, wasu ce ma ƙoramun kaza da kaza, ba dai kimiyya shi da ya hango sai ya ce to me yasa wa'annan guda biyun ne ba su haɗuwa? To sai zamana sai kimiyya ce ana samun abubuwa guda uku wanda in suka haɗu, da temperature da density da salinity. Wannan abu guda uku in dai ɗaya na da shi ɗaya bai da shi, to ba za su taɓa haɗuwa ba. Shi yasa za ka ga idan ka sa ruwa mai maiko akan wanda bai da maiko, sai ka ga ɗaya ya taso sama, ɗaya ya yi ƙasa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misalai daban-daban duka a cikin Alkur'ani, saboda mene? Wasu da irin wa'innan ne suke musulunta. Akwai wanda ya musulunta, shi kuma abin da ya bashi mamaki gaba ɗaya da Alkur'ani, ya za a yi a kawo maka abubuwa na kimiyya a cikin Alkur'ani, amma na kuma a tarihi da ya karanta sai ya ji shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa shiga aji ba. Shine shi abin da ya dame shi, ya za a yi wanda bai taɓa shiga aji ba, bai da digiri, bai da masters, bai da PhD, ya tsara wannan littafin a kawo kuma ya sa kimiyya wanda sai yanzu ake kashe kuɗi akan abubuwa, kuma sai yanzu ake ganin su. So irin wannan su da yawa sai suka shiga musulunci saboda wannan. Daga cikin irin ayoyin da suka sa suka shiga musulunci, kamar yadda jiya mun kawo ɗaya daga cikin abinan, ɗaya daga cikin ayoyin daga ciki shine Allah subhanahu wa ta'ala, idan muka duba a cikin Alkur'ani, Allah ya ba da misali da raƙumi. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. In ka kalli raƙumi sai ka ce to me yasa Allah zai ba da misali kawai da raƙumi? Wasu raƙuman za ka ga tozonsu guda biyu ne, wani kuma tozon guda ɗaya. Balle a baka anatomy na raƙumi, za ka ga tabbas raƙumi ya kai a yi misali da shi. Raƙumi ne dabban da zai iya ma wata 2 ko wata 3 bai sha ruwa ba, kuma yana tsakiyan jeji yana tafiya, kuma ba zai yi shakuwa ba, ba zai nemi ruwa ba. Kuma idan ka yanka shi a wannan lokacin za ka samu ruwa a cikin shi, kuma ruwa feskel mai kyau. Sai zamana Allah subhanahu wa ta'ala akwai abin da ya sa a cikin raƙumi na trunk ake kiran shi, wani kamar rizabuwa ne a cikin raƙumi, trunk, wanda duk raƙumi sai ka ajiye sai ya sha ma ruwa da yawa. A lokaci guda zai iya sha ma drum 2, kuma in ka ƙara kai shi gaba sai ya ƙara sha, kuma amma zai iya wata 3 bai sha ba. Shine da ya zo bayan ya yi studying raƙumi, shi raƙumi ya yi studying gaba ɗaya, Ya tafi Egypt, ya je ya zauna kawai shi abin da yake studying raƙumi ne. Daga nan shi kuma kawai wannan raƙumin ya sa ya musulunta. Me yasa Allah ya faɗi raƙumi? Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Raƙumi kawai shine dabban da duk iskan da za a yi, duk ƙuran da za a yi, za ka samu raƙumi yana tafiya hankalin shi a kwance, baya kau da kai, baya juya, saboda shi wannan abun idon nashi guda biyu ne. Akwai wanda yake bari yake tafiya normal, da shi zai ta tafiya. Akwai wanda kuma idan iska ya taso sai ya ɗaga wannan ɗin sama, sai ya sauke wancan, da shi zai iya tafiya. Kuma za ka ga akwai lokacin da raƙumi in yana tafiya, tafiyan shi kala biyu. Akwai wanda za ga yana jefa kafa cap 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 haka, wannan baya yin ta a sahara. Idan a sahara ne zamewa yake yi, zamewa kuma yana buɗa ka wannan kaman faratun nashi haka, kafafun nashi, kofaton shi yana buɗawa na tafiya yadda ƙasan bare sa ya zurma ciki ba. Duka wannan yana cikin abin da suka yi studying, suka ce to walallai in Allah subhanahu wa ta'ala ta bakin wanda bai taɓa karatu ba, bai san duk irin wannan ba, zai zo ya ba da wannan labarin, to lallai wannan manzan gaskiya ne. To kaga wasu ta nan suke shiga Alkur'ani. To wannan Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa, Allah ya sa wasu su kuma su ne masu kiyaye Alkur'ani, su ne custodian in Alkur'ani. Allah ya ba su wannan, summa awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wasu bayi sai ya sa musu Alkur'ani a zuciyansu. Allah shi yake da hikiman me yasa ya sa ya zaɓi wasu daban-daban suka ajiye Alkur'ani. Wannan tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzan Allah da kanshi yana gaya wasu Zaid bin Thabit a zauna daga kaza a rubuta mana, a sa wannan ayan a cikin sura kaza, wannan ayan a sa mana ita a sura kaza. Sai Allah ya sa aka zo aka samo Alkur'ani nan har yanzu tana, wasu sun keɓe ta. Duk da yadda ake shagala yanzu, in yau za a ce an ƙona duk alkur'anan duniya, wallahi wani aran mai yana zaune gobe zai fito da wata sabuwa fil ya rubuta ta, ko tuntuɓe ba za ka samu ba. Sai zamana cewa shi yasa wata ran muke cewa Alkur'ani yar tsangaya ne, saboda inda za ka samu an buga Alkur'ani da kyau. Akwai wani yaro da a Kano, na je tsangayar Gwani Ali Rijiyar Zaki, ana kiran shi Mai Dubu. Shi kowane shafi yake maimaitawa so 1000 kafin ya je. Karka manta, bayan ya yi satu fa, ya gama satun shi, amma na kuma yanzu haka ya ce baya jin haddan. Kun san satu aiko? To ya yi satun shi, wato ya rubuta Alkur'anin shi da ka akan allon shi, amma na duk da haka yana ganin tilawarsa bata zauna ba. Ya arama. To a haka shi so 1000 yake maimaita Alkur'ani. Kuma idan ya zo duk wani wajen da akwai mutashabihat, to nan ma kuma sai ya bambance su kowanne. A tsangaya ana kiransu gigari. An san gigari ko ramzi? Yanzu misali yanzu in ka samu ɗan tsangaya, akwai abun da ya ajiye su, ya san wa'innan su kaɗai ne a waje kaza. Misali za a ce ma ya bani Adama dukansu 'yan Makka ne, ba wa ya bani Adama ba, ya bani Adama. In ka zo aka ce ma, sai ya ce ma guda huɗu kuma suna Suratul A'rafi, ɗaya kuma ta ƙare a Yasin. Sai ce maka ya bani Adama kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha, ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytan, ya bani Adama khuzu zinatakum, ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum alam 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 ahada ilaikum ya bani. Kai kuna da sauran tilawa. Allah subhanahu wa ta'ala sai sa wasu tanan suke kallon Alkur'ani, sun kewaye, sun ɓoye, sun gane. Sai su ce maka misali a nan na Hafsun nan za ka samu guda biyu suna shafin su su kaɗai, guda biyu suna shafin su su ma su kaɗai, can ita kuma ta yi guda ɗaya a can ta yi tilo. So sai a ce maka to in kana so ka gane, a ce maka kuma a wala khawfun alaihim wala hum yahzanun da fala khawfun alaihim.
Sai a ce maka a dukansu wannan ai bajjin ne, sun zo su mene, sun zo su guda biyar biyar ne. Wala khawfun alaihim guda biyar, fala khawfun alaihim guda biyar. Ko kuma a baka ramzi na a ce maka kawamiruru. Yanzu ka je tsangaya sai a ce ma kawamiruru. Ka je fulatanci
Na nan da yaren tsangaya.
Eh? Ko kuma a ce maka wayawa wayawa ika salala'u.
Allahu akbar.
Arama duk sai ka kawo su. Ku riƙe, za mu ɗauko su da arama. Arama mu tafi yawo. Ku riƙe mana harufan wayawa ika salala'u. Wannan shine ramzin innal ladzina amanu wa amilu salihati wa aqamus salata wa atau zakata Lahum ajrum na bakara kenan.
Lahum ajruhum.
Wa sai wanne? Wa ya innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Wa sai ɗayan innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim. Wa ya wa i innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra. Sai iko wa ya wa i ka innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatu.
Firdausi ne.
Sai ka sala innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahman. Innal sai wanne ka sala innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Sai innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Wannan shine waya wa ika salala'u. An baka gigarin innal ladzina amanu. Akwai gigari kuma na a kawamiruru. In aka ce maka kawamiruru, in kai ba tsankan gaya ba ne yaka ce fulatanci ne.
Shi ne daraktan da'awa ya ce.
To amma na shi kuma shine gigarin shayatini. In aka ce mene ka wa mi ru ru, wasu harufa ne? Eh?
Kafin.
Kafin arama wacce ce shayatin? A ai yau za mu ga tilawan aramobin.
Amma ba da harkar tsangaya.
Eh, a'a, ai ka je ka, ai yau za mu bambance ƙur'ani 'yar tsangaya ce ko 'yar musabaka ce. In aka kawo guda ɗaya na farko, ni zan kawo ita ramzinta ita su biyar ne shayatini. Akwai inda ya zo shayatini, ya zo shayatina, ya zo wannan shaitan, akwai shaitan kuma akwai inda kuma zaka ga an raba ta, akwai gunda kuma ba a raba ta ba. Na'am arama.
ويوم يحشرهم جميعا.
A'a.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن والإنس قد استكبروا
A'a.
من الشياطين من يغوصون له ويعملون.
Ka aka ce ai. A'a, mu je ina aramomi. Zan yi wani abu, zan ba da wayata. Ina suke? Zan ba da wayata.
Idan aka yi ne.
Zan ba da wayata. Eh? A'a. Eh? An miƙe? Kanu ikwana shayatin. Innal mubazzirina kanu ikwana shayatin. Kaga shine kawa. Nan kuma wa minash shayatini. Eh? A'a. Min hamazati shayatin. Sai wanne kawami sai ruru. Rujuman lishayatin. Sai ɗayan. A'a. A'a, zan ba da wayata yanzu ma. An ba da gari? Ru'usu shayatin.
To, ya ƙaran ya ce a maimaita. Akar makalla, ka ba da izini? To shi kenan, shek ya ce a bar shi. Wala ta jassasu. To wannan shi haka Alkur'ani zaka same su, zaka ga sai a bada a ce maka ga ramzin kaza. Kawai gardi da ya ka gaya mai ga kaza, kawai ya san me zai irgo maka. Kuma da irin wannan yanzu ya keɓe kaza da kaza, ya san kaza ne. To wannan shi yake gwada maka yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wasu suka keɓe wannan Alkur'ani.
Kenan kamar code kenan.
Wannan su ne kaman code ne su. Da an ce kaza ka san kaza ne, da an ce kaza ka san kaza ne. To haka Allah ya sa wannan Alkur'anin, Allah ya sa wasu suka keɓe shi, suka ajiye shi a cikin zuciyansu. Haka samu muna da wani a Gombe, sunan shi Gwani Baiko, ya rubuta Alkur'ani da hannun shi guda 42, kuma har yanzu yana nan daram dam zaka gan shi. Eh, amma da ke kasan wannan society namu ba wanda ya damu da alaramma. In ka haddace Alkur'ani ma baka ko ishi mutum da kallo ba, amma wanda ya je ya yi boko shiririta, shi za ka samu shi ake gani shine wanda ya fi kowa abun nan. Amma na bokon nan mil ticket ne kawai, in baka yi sa'a ba ma sai ta kai ka ga halaka. Saboda in kana neman wanda ya zamo dan guba, to ka samu dan boko aƙida, ba wanda ya kai shi bala'i a cikin al'umma. Kullum muna faɗa, dan boko aƙida ba da bai san addini ba, da shi da time bomb duk ɗaya ne. Bandit sai ya fi shi falala, saboda ɓarnar da zai yi sai ya fi na bandit. Saboda shi zai shigo yana da'awar musuluncin ne, shi musulmi ne, amma kuma yana questioning musuluncin. So shi yasa duk da na ga shehi yana mini isharar lokaci ko yana ga lokaci yayi, ba zai bari mu ɗauko ba. Da zan ɗauko wani gigari mu ƙarisa da arama. To insha Allah a karo na gaba za mu zauna, ita kuma karatu ne 'yar tsangaya za a yi, tsangaya za mu shiga da kyau, a ɗauko ayoyi, a ɗauko ramzi kala-kala da yadda aramomi suke zama a kewaye a Alkur'ani a karanta shi. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana a matsayin ibada. Malumanmu su Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna da suka zo suka kankan da kansu, suna kallon almajiransu suna katobara akan kujera, Allah saka musu da alkhairi. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa su. Dama man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. A yanzu a Najeriya dai zai wuya kana kallon social media ka gitta ɗaya, biyu, uku, in dai ahlu sunnan gaske kake, baka ga su malam suna baza capacity ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Da yan uwa da suka hada wannan zama, Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana a matsayin ibada. Yan uwa da ba su da lafiya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. A gwagware da suke neman aure, su Salama, su sauransu, Allah aurar mana da su. Wanda suke neman ƙari, su mun basu su je su yi addu'ansu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. In dai karatu kake so ka ji, to zan iya cewa an gama karatu, domin babban malamin musulunci wanda nake sonsa, nake ƙaunarsa, nake fatan haɗuwa da shi, wannan babban profeso Abdullahi Baffa Garkuwa. In ka ji an ce profeso, an ƙura boko kenan. Maganar da ya faɗa na sharrin 'yan boko aƙida, inda ni na faɗe ta to zan wahala, domin inda wani ya rawa aka bashi zani, wani in ya kashi za a bashi. Da yake shi ya ƙura bokon, to ya iya faɗin haka. Amma kamar mu da bamu da takarda ko ta ƙosai, to mun ja bakinmu mun yi shiru. Allah ka gyara zuciyarmu. Malam ya yi duk bayanin da ya kamata a yi, amma a gurguje kasancewar lokaci da kuma uzurori. Farko na farawa da ba mutanen Suleja shawara, ku samu lokaci mai tsawo ku ƙara jawo malam, ku tatsa abin da za ku tatsa, Amma ina mai tabbatar muku wannan ajiya ce ta Ubangiji. Ɗaya daga cikin malamanmu matashi masanin hadisi, wanda a wannan zamani ma ahwajana zuwa ga ilimin hadisi, saboda rashin sani shi yake janyowa mutum ya zo ya ta ihu yana ganin tsakanin Alkur'ani da hadisi wai akwai wani saɓani. To wannan jahilci ne, amma hadisi baya suka Alkur'ani. Hadisi yana bayanin Alkur'ani ne, wannan ko shakka ba mu da shi. A cikin bayanan profeso ya taɓo maganganu akan abin da ya shafi halitta, ana gane wannan ko? Da kuma a ilmance, a kimiyyance yadda ake samun halittar ɗa namiji ko ɗiya mace. Wannan za ka iya samun sa a cikin hadisi na 315 a cikin littafin Sahihu Muslim, hadisin Thauban, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake cewa ja'a habarun min ahbaril Yahudi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala assalamu alayka ya Muhammad. Wani malamin Yahudawa ya zo wajen manzan Allah sai ya ce assalamu alaika ya Muhammad. Wannan ita ce kalmar da ya faɗa. Thauban ya ce fadafa'tuhu dafa'atan kada yusra'u minha, sai na bangaje shi, na tunkuɗe shi wata irin bangaza wadda ya kusa kifewa, da ya taga taga zai faɗi, ya samu ya ɗago da ƙyar. Faƙala ya ce lima tadfa'uni, me yasa kake bangaje ni, kake angaje ni? Ya ce ala taqulu ya Rasulallah, ba za ka ce ya Rasulallah ba, sai ka ce assalamu alaika ya Muhammad. Kaga kenan ya kira shi mujarradan abin nan na min al-alqab annabawi, kuma alqab na risala. Bai ce ya Rasulallah ba, bai ce ya nabiyallah ba, sai ya ce ya Muhammad. To yanzu wannan shine masoyin manzan Allah, ko ba haka ba? Kai ka bi gari kana yau ya Muhammadu ka kula da ni. Ga wani an ce ya Muhammad ya yi bangaza, kuma su ne wanda Allah ya ce radiyallahu anhu, su ne musulman farko, su ne sahabbai. Saboda kishin annabi ya ce ala taqulu ya Rasulallah. Da rigima ta kaure sai annabi ya shigo cikin rigimar ya raba ta, ya ce inna ismi Muhammadun, ya yi gaskiya lalle sunana Muhammad ne, allazi sammani bihi ahli, haka aka sanya min a gidanmu Muhammad. Muhammad wanda ake yawan yabonsa, wanda siga ce mubalaga, ma'ana shine al-mahmud, wanda ake yabonsa lokaci, wato ake yabonsa da maimaitawa, ana yabonsa ba a daina yabonsa har duniya ta tashi. Shine annabi Muhammad, shine ma'anar Muhammad. Don haka ya ce me ya kawo ka wurina? Ya ce ji'itu as'aluka, na zo ne in maka tambaya. Sai annabi ya ce ka san taurin kan Bayahude. Ya ce a yanfa'uka in haddastuka, a yanfa'uka shay'un in haddastuka, idan na gaya ma amsar tambayanka zai amfane ka ne? Kala ya ce asma'u bi udhunayya, zan dai ji da kunne na, zan dai ji da kunne na. Annabi ya ce yi tambaya. Sai ya ce a cikin Alƙur'ani an ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Wannan aya da aka ce za a canja sama a naɗe ta kamar tabarma a aje a kawo sabuwa, a naɗa ƙasa a kawo sabuwa a shimfiɗa, aina yakunu nas, a lokacin ina mutane suke? Kaga wata sarƙaƙiya ko? In ba kai karatu ba karka je muƙabala. A ƙwarai kuwa. Annabi ya ce fi zulumati dunal jisri, suna cikin wani duhu a ƙarƙashin gadar siraɗi. A nan Allah zai kara kowa ya aje, in an gama sabuwar shimfiɗa sai a zo a zube mu, kowa ya girbi abin da ya shuka. Annabi ya bashi ansa fi zulumati dunal jisri. Sai ya ce faman awwalun nasu ijaza, su waye farkon waɗanda Allah zai sallame su? Annabi ya ce waɗanda suka fi kowa shan wahalar wannan addini su ne fuqara'ul muhajiri, talakawan nan da suka bi annabi a Makka aka wahala tare, su Bilal da ire-irensu, kuma suka bi shi Madina, nan ma aka fafata, ya koma ga Allah suka ɗora inda annabi ya tsaya. Sai ce to fama tuhufatuhum hina yadkhuluna aljanna, menene kyautar da Allah zai tare su da ita suna shigowa aljanna?
Sai annabi ya ce ziyadatu kabidin nun. Allah zai ba su gefen hantan kifi wanda ya fi daɗi a jikin hantan kifin, to mafi daɗi shi za a fara musu maraba da shi 'yan aljanna. Sai ya ce fama ghidha'uhum alaiha, in sun cinye wannan meye abincin da za a fara ba su na fari? Annabi ya ce yunharu lahum thawrul janna alladhi kana ya'kulu min atrafiha. Za a yanka musu san aljanna wanda yake ci daga abincin aljanna ya ci ya girma, shi za a yanka su fara tafiyar farko tukuna. Da ya gama sai ya ce wa annabi sadakata, ya ce wa annabi kayi gaskiya. Ai kaga wanda ya tambaye ka ya ce kayi gaskiya kenan ya me? Don malami ne cikin Yahudawa. Sai ce to na gama tambayoyi masu sauƙi, yanzu zan yi mai wahala. Kun gane magana? Sai ya ce kaifa yakunul walad, ina so in maka tambaya, la ya'lamuhu illa nabiyyun, ba wanda ya sa amsa sai dai annabi, aw rajulun aw rajulani. Annabi ya ce tambayi, sai ko ya tambayi annabi ya ce ya ake samun ɗa? Yanzu na dawo magana professor. Ya ake samun ɗa ya zama namiji ko mace? Manzon mu annabi Muhammad sai ya ɗauko mai karatun daga tushe. Annabi ya ce ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji fariƙar ne, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace fatsi fatsi ne, yalo kenan. Fa idza ijtama'a, idan maniyin guda biyu suka haɗu bayan saduwa, fa'ala maniyin rajuli maniyal mar'a, sai maniyin ɗa namiji ya riga zuwa kuma ya rinjaye na ɗiya mace, sai annabi ya ce azkara bi iznillahi, sai su haifi ɗa namiji amma da izinin Allah, sai da yadda Allah. Wa idza ala maniyul mar'ati maniyar rajul, idan maniyin ɗiya mace shi ya rinjaye, shi ya fara zuwa ya fi yawa, to ana fa bi iznillahi, sai a haifi ɗiya mace da izinin Allah. Sai ba yahudan nan ya ce sadaqata wa innaka lanabiyyun, tabbas ka faɗi gaskiya kuma lallai kai annabin Allah ne. Bayan ya gama wannan ya juya ya tafi ya bai imani ba. A wannan karatun ai hasadan min inda anfusihim. Ke sa annabi ya ce law taba'ani asharatu min al-yahud, wani wuri law amana bi asharatu min al-yahud, da an samu Yahuda kwara 10 kaɗai sun yadda da ni, duk da Yahuda sun yi imani. Don haka idan kaga ba Yahudi yana bakin kafirci, dama ai alqur'ani kai ya gaya maka bai zama wani abu wanda za ka ɗauke shi na mamaki ba. Suna da muguwar zuciya. Ya juya ya tafi. Manzon mu annabi Muhammad ya ce wa Thauban, laqad sa'alani hadha an allazi sa'alani anhu, wannan mutum ya zo ya mun tambayoyi, abin da ya tambaye ni, ku ji abin da annabi ya ce, wa mali ilmun bi shay'in minhu. Annabi ya ce ban san abin da ya tambaye ni ba, lokacin da ya tambaye ni ban san amsa ba, hatta atani Allahu bihi. Allah ne ya kawo mala'ika, in an ce min kaza ce ka ce kaza. Wai ɗan tatsi ne ya zo ya ce wai an ce annabi bai iya rubutu bai iya karatu ba, ƙarya ne, ƙarya ne. Kaga ɗan tatsi ne, ba gidaje, bai waye ba. Annabi ya ce laqad sa'alani hadha an allazi sa'alani anhu wa ma li ilmun bi shay'in minhu hatta atani Allahu bihi. Wannan magana tana can cikin al-arba'un an-nawawi, hadisi na 4, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malaku, hadai ƙarshen hadisi, dogon ainihin magana ne. Kaga duka bayani an yi. Ɗayan ku ana tattara halittarsa kwana 40 yana maniyi, sannan ya koma gudan jini kwana 40, har dai a kai lokacin a turo mala'ika, fa yunfakhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Ko ba haka ba? Ha za a rubuta shaqiyyun ne shi wannan jaririn aw sa'id. Ba shi ba ne hadisin Aliyu dan Abi Talib. In ka karanta sharhi na shi al-arba'un an-nawawi, abin nan na wannan malamin Ibn Rajab al-Hanbali ya ma arba'un an-nawawi sharhi. Kaga ya kawo hadisin Ali dan Abi Talib cewa ya Rasulullah, idan kowa an riga an rubuta kaddararsa, Afala nada'u al-amal, afala nattakilu ala kitabina wa nada'u al-amal. Shin ba ma dogara da rubutun da Allah ya riga yi ba, mu daina sallah, mu daina azumi, kawai kowa ya zauna ya jira yadda za a yi? Annabi ya ce i'malu, ku tashi ku yi aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Amma Ahlus sa'ada fayuyassiruna li amali ahli sa'ada, wa amma Ahlus shaqawa fayuyassiruna li amali ahli shaqawa. Kaga matsalar ta me ta warware. In baka san gari ba saurari daka, in baka san karatun ba wa yas'al al ulama. Allah ya ji kan me halari ya ce wa yas'al al ulama, ya tambayi malamai. In zai yi koyi fa ya yi koyi da waɗanda suke bin sunnar Annabi Muhammad. Babu shakka da yake a gurguje za a yi, Profeso ya ambaci abin da ya shafi yadda ijaz na cikin Alƙur'ani yake sa wasu mutane suke musulunta. Shi kanshi Alƙur'ani ai riwaya ce kamar yadda hadisi yake riwaya. Don haka muke da riwaya Hafsu. Hafsu nan shine Annabi Muhammadu? A'a, ba shi ba ne. To bai yasa wani mutum sunan shi Hafsu kuma aka samu Qur'ani a wurinsa? Ai Hafsu ne an Asim Ibnu Abin Nujudi al-Kufi. Haka Warshi ma riwaya ce daga malamin sa Nafi'u har zuwa ga manzon Allah. Haka ma Qalun daga malamin sa Nafi'u, haka nan Duri da dai sauran riwayu ga sunan daban-daban, har dai riwaya 20 ƙira'a 10. Ashe kaga dan tatsi ne in ka ce kana Warshu sai mu ce waye Warshu? Warshun nan shi Allah ya ba Qur'ani? A'a. To daga waye samu? Daga to kenan magana hadisi ta zo kenan, shi ma ya ji ne daga wani. Jama'a an lura, shi dan tatsi ne wani bugagge ne kawai, dan Kala Kato haka yake, eh bai gane komi. To da yake wanda Allah bai shiryar da shi ba, shi Alqur'ani Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Alqur'ani ayoyi ne bayyanannu a cikin zukatan waɗanda muka ba su ilimi, wato waɗanda suke ma'abota ilimi. Don haka wani mutum ya zo ya ce maka wai ko karatun boko kake yi understanding ake so ba cramming ba, ba a'a malam, hadda ita ce gaskiya, hadda ita ce tabbas. Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin lazina utul ilm. Ba a cewa akwai izu 60 a kan shi, a'a, a zuciyar shi ne izu 60 ɗin yake a kan shi, ba komi sai ƙwaƙwalwa sai kwanya. Ana ganewa ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Dangane da abin da shi professor ya yi ishara akan abin da ya shafi Alƙur'ani, har ya ambaci aya cewa shi wannan Alƙur'ani, waccan aya da aka ce afala ya tadabbaruna alƙur'an. Babban malamin musulunci Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya rubuta cikin littafinsa Sahihu Kitabil Fawaid, ya yi magana akan hajirul Qur'an, wato ƙauracewa Alƙur'ani ko janyewa Alƙur'ani ko yi wa Alƙur'ani tawaye. Ya ce shi ko hajirul Qur'an anwa, wato kala-kala ne. Daga ciki akwai hajiru tilawatihi, mutum ya ƙauracewa karanta Alƙur'ani, wanda Allah ta'ala yake gaya mana cewa wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atlu alquran. Allah ya umarce ni in kasance cikin musulmi sannan in karanta Alƙur'ani. Aka yi umarni ga manzanmu Annabi Muhammad cewa utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, ka karanta abin da Allah ya maka wahayi na me minal kitabi, na ainihin littafi. Muna gane wannan ko? Kaga duka wannan umarni ne da tilawa Alƙur'ani. To sai kuma hajru sama'uhu wal isga'u ilai. Wasu sun ƙaurace wa sauraron Alƙur'ani, maimakon a mota ka ji Alƙur'ani na tashi, wani ma sai a ji fadar bege, mutum yana saɓo yana shirka, wai kuma ka riƙa sauraron shi, ba daidai ba ne. Ko a ji waƙe-waƙe ko kiɗe-kiɗe. Ya kamata kana tafiya cikin motar ka a ji Alƙur'ani yana tashi, ko da sautan ne mun khafid, shine yafi alkhairi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wannan umarni ne, wal amru yaqtadi alwujub illa idza wujidat qarinatun tasrifuhu min alwujubi ila alistihbab. Ko ba shine karatun ba? Tunda Allah ya ce in ana karanta Alqur'ani kowa ya shiru ya saurari Alqur'anin nan me ake faɗa. Idan ma baka saurari Alqur'ani ba, za a yi national anthem ka miƙe tsaye kuma ka saurara a banza a wofi. A to nawa aka yi? Ni na yi makaranta a NDA nan ne sakandare cikin bariki. Wallahi ko match ake yi, mun dai san match a yi a sa JC, idan aka fara busan nan ƙarfe 6 kwamandan zai fita, Sai dai kowa ya bushe wuri ɗaya da ƙwallo haka sai an gama. Wallahi duk mutumin da ya motsa ana busan nan ya motsa, ana gama busan nan sojoji za su yi rige-rige kamar za su cinye namansa. Wannan faɗan adam ne kwamandan ɗin. Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Na farko ku saurara kuma ku yi shiru la'allakum me turhamun. Idan kuka yi haka Allah ya muku alƙawarin rahama. Kai idan baka bi Allah ba fa to kana iya bin kafirai. Domin wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani. Kafirai suka ce kada ku saurari wannan alqur'ani, walgaw fihi, ku yi ta wasa kuna wargi, la'allakum taglibun. Yanzu fa wannan wa'azin da muke wani yana jin zafin abin sai ya zo wucewa da disco. Shi fa ba disco yake son ji ba, a'a, irin koyi yake da kafirai, wakilin arna ne, so yake ya hana wa'azin, kuma ba za a bari ba, kuma ba za a daina ba, kuma ana ganewa, ko ba haka ba? Allah ya ce fastami'u, arna sun ce la tasma'u. Yanzu ko kai wa Allah biyayya ko kai wa arna biyayya, na baka da wannan, sai ka zaɓi wanda za ka yi. Kaga wannan al-isga'u kenan. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Alqur'ani zai zo ranar tashin alkiyama yana ceton 'ya'yansa, ma'abota karatunsa, malaman tsangaya, ma'abota tilawa, alarammomi masu karanta qur'ani. Annabi ya ce iqra'u suratul baqara, iqra'u zaharawaini, ku karanta masu haske guda biyu. Sai ce al-baqarata wa surata Ali Imran, suratul baqara da suratu Ali Imran, fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatani aw ka'annahuma ghayawatani aw ka'annahuma firqani min tayrin sawaf tuhajjani an ashabihima. Daga ƙarshe annabi ya ce iqra'u suratul baqara, ku yi ƙoƙarin yawaita karanta suratul baqara, fa inna akhdaha baraka, haddace suratul baqara albarka ne, wa tarkaha hasara, barinta asara ne, nadama ne. Sai annabi ya wata magana mai tsada ya ce wala tastati'u hal batala. Waɗanda suke 'yan zaman banza, 'yan ɗumama teburi, 'yan hira, waɗanda suke zaman surutu ba sa iya haddace suratul baqara. Malam baka haddace suratul baka haɗa hadda kuma da surutu da hira. In ka ga ɗan hira to wajen alƙur'ani fanko ne. In ka ga wanda yake da alƙur'ani ba washe ce ko wacce zomo ya ci gudu. A yanzu dai kun ga misali ko profeso a boko gangaren a ƙur'ani, ina gaba sai na yi ƙarin bayani ba. Wani kuma ba bokon ba ƙur'anin, kai wani ma mutunci ma bai da shi. Shi haka yake, ba ƙur'ani ba boko ba sana'a ba mutunci. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ƴan uwa, wannan alƙur'ani shine alfaharinmu. Daga cikin abin da Ibn al-Qayyim ya ishara yake cewa wato an samu hajaru na tadabbur na alƙur'ani, wanda Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ƙarshe ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. So don haka yan uwa, alqur'ani ya wuce yadda ainihin muke zato. Baiwa ce Allah ya mana da alqur'ani, baiwa ce Allah ya yi ka cikin mutanen alqur'ani, Allah ya yi ka cikin ma'abota alqur'ani. Wallahi matasa, wallahi matasa, ku tashi ku rungumi wannan littafin Allah alqur'ani. Allah bai taɓa saukar da wani littafin da ya kai alqur'ani ba bare ya fi shi. Don haka mu mun yadda da alqur'ani kuma mun yadda da sunnan manzon Allah, kuma mun yadda cewa babu karo tsakanin alqur'ani da sunna. Sai mutumin da ya jahilci alqur'ani ne yake tunanin akwai karo, amma babu karo. Har kullum nakan shafa kan 'yan tatsi ne musu tambaya. 'Yan tatsi ne wato ba su son wannan suna, ni kuma ina son in kira su da 'yan tatsi ne. Menene laifi idan an jingina ɗa ga ubansa? To wa ya kawo aƙidar ƙur'aniyun idan ba Muhammadu Marwa mai tatsina ba? Muhammadu Marwa ɗan Kamaru. Ai sai dai yara ƙanana waɗanda ba su kai 40 ba, ba su san ka ba. Amma wanda ya kai shekara 40 Idan aka ce Mai Tatsine, ya san Malam Muhammadu Marwa ake magana, wanda ya so ya rusa Najeriya, Allah ya yi mana maganinsa. Ko ba haka ba? Allah ta'ala cikin Alƙur'ani ya faɗi gadon ɗiya mace ita kaɗai idan an mutu an batta, idan faradat, gadonta shine rabin dukiyar babanta. Idan kuma an haifi 'ya'ya mata zalla fiye da uku, fiye da biyu, idan aka ce kira mun mutane sama da biyu, da Allah nawa zaka kira? Daga nawa zaka fara? Kira mun mutane sama da biyu, sama da biyu, daga nawa? Daga uku. Yusikum Allahu fi auladikum lizakari mithlu hadhil unsayni fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warathahu abawahu fali ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Kaga wannan in ka kalla za ka ga cewa Allah bai faɗi gadon 'ya'ya mata guda biyu ba. A ina ya faɗi gadon 'ya'ya mata guda biyu in sun kaɗaita? Wannan ya zo cikin sunnar Manzon Allah, hadisin Jabir, wadda wata baiwa Allah ta zo wajen Annabi take ce mishi, ya Rasulallah, wannan 'ya'yan Jabir ne mata guda biyu da ya mutu ya bari. An kashe shi tare da kai a wurin yaƙi, yana dafa maka ya Rasulallah, yana kama maka, nan ya rasa ransa. Wa inna ammahuma qad akhadha malahuma, baffan nasu ya karɓe dukiyar, ban ma da abin da zan aurar da su. Annabi ya ce ba ni da wani hukunci, ki je sai Allah ya hukunci. Wannan aya tana sauka, Annabi ya ce ku kira matan nan, ku haɗo ma da baffan na yaran shi ma ya zo, ita ta zo, yaran su zo, baffan ya zo, Allah ya yi hukunci. Annabi ya ce waɗannan yara guda biyu a ba su suluthani, 2 bisa 3, 2 over 3. Ana ganewa? 2 bisa 3 a ba su. Mahaifiyar a bata 1 bisa 8 liwujudil far'il waris, saboda an samu mamaci na da ɗa, uwar ta ɗaga daga 1 bisa 4 ta koma 1 bisa 8, don haka a bata 1 bisa 8. Wa ma baqiya, Annabi ya ce ɗan abin da zai yi saura bai wuce kaso 2 ba cikin 16, fa huwa laka. Annabi ya ce shine naka kai baffan. Don babu ɗa namiji ne fa, da wurgar da shi za a gefe sai dai a bashi sadaka. Me muke so mu ciro a nan? Sunna ta warware cewa ashe gadon 'ya'ya mata guda biyu sulusani ne, in sun kai uku sulusani ne, in 10 ne sulusani ne, in 100 ne sulusani ne. Ɗan tatsi ne baka da wannan amsa. Sai mu 'yan hadisi, sai mu 'ya'yan hadisi, mu ne za mu zo da wannan amsa, dan mu ba mu ruɗa kanmu ba, mun yadda da sunnan manzon Allah. Allah ya ce a yi dawafi a Ƙur'ani sau nawa ya ce a yi? Wal yatawafu bil baitil atiq. To sau nawa za a yi? Kana yi sau uku zan ce sai ka nuna min ayar da ta ce ka yi dawafi sau uku. In ka yi sau bakwai in ce a'a ni kenan ɗan hadisi. Ko ba haka ba? Sannan idan wannan ne ɗakin Ka'aba, dama zan sa in zagaya ko hagu zan sa, ina Ƙur'ani ya bayani? In sa Ka'abar hannun dama in zagaya haka, wato hannun hagu in zagaya, ko in sa ta hannun dama in zagaya, ya karatun zai zama? Da aka ce a yi Safa da Marwa, daga ina zan fara? Daga Safa ko daga Marwa? Sannan zuwa in dawo shine ɗaya, ko in na je ɗaya na dawo biyu? Duka ina buƙatar manzon mu Annabi Muhammad. Jama'a, ba ka iya yin musulunci sai ka haɗa da sunna. Ana ganewa? Wallahi bai yiwuwa gare ka. Abubuwa da yawa za ka tambayi da Allah ya ce mu yi zakka, nawa ya ce a ba da? Wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku fidda haƙƙin Allah ranar da kuka yi girbi. To yanzu na yi girbi ɗan buhu na ɗaya, damuna dai ta yi yadda ta yi, ba haka na so ba, amma ga ɗan buhu na ɗaya. Yanzu wa kake so in ba cikin buhun, kuma me zan ba shi? Rabawa za mu yi ko kuwa? Ko a mudu 10 misali zan cire in ba da mudu 10, ya abin yake? Walla dole sai an samu bayani, kuma ba inda za a samo shi sai an koma sunna. Shi da zaka ji malamanmu na shari'a na fiqh suna bambance mana cewa abin da sama ta shayar da kuma abin da mutum ya shayar akwai bambanci. Sannan ba komi ake zakkan a ciki ba, ga yanda abubuwa suke, ga yadda abubuwa suke. Daga lokacin da mutum yake ganin ba za a ɗauki fassaran Annabi ba, Annabi bai isa ya tafsiri ba, amma shi ya aje kujera ya buga malin malin yana tafsiri hada misali, kai kuma awa yan mata suka ce dan wake a hotel, ka ga ba daraja, ai ba wurin safari. Don haka yan tatsi ne suna haifawa al'umma da rudani.
Shi yasa Alƙur'anin ma ka kwantar da kai ka gama fahimtar shi. Akwai fahimtar shi tajwidan qira'atan, akwai fahimtar shi wajen ɓangaren qira'at ɗinsa da riwayat ɗinsa, akwai fahimta abin da ke ciki na abin da malai kawo na kimiyyarsa da dai sauransu. Don haka yan uwa, abubuwan da yawa malam lokaci ne bai samu da yawa ba da mun sha ilimi. To sai zamana lokacin yayi kunci. To gaskiya ba na iya, wato ba na iya yin ta'aliki kan abin da malam ya faɗa, illa dai menene in ta da liƙi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.